Farin cikin abin da ya shafi kamar a da'irancen mu ba boyayyen abu ba ne, kusan da an san shi. Ganawa da su malam suka yi da ɗan prison sun tabbatar da cewa akwai waɗanda za su fito. Muna da mafudai suna nan a ɓoye kuma za su fito. Kuma ya ce in suka fito za a sha mamaki. To a hankalce su waye za su fito za a sha mamaki? Kowace magana da muhallinta, amma ni ina faɗa cewa insha Allahul azimu su Malam Turi suna nan za su muna da yaƙini akan haka. Idan da ya zama fitina, yanzu ba fitina ba ce. Malam ya fi mana wannan bisharar cewa wasu za su bayyana, za a sha mamaki da bayyana su. Muna sa ran su Malam Turi zai zama kamar hadisin sahabbai, zai zama kamar hadisin sahabbai da Ahlus sunna da ake cewa ashabi kan nujum, sahabbai na kamar taurari, ayyuhum ihtadaita ihtadaita. In ka ce na riƙe Ali kuma sai a ce ka ƙarya kake. To ni abin da na fassara wannan magana kenan. Ina da hujja ta mafarkai, ina da hujjoji da ba za su faɗa nan ba. Allah da ma na sa rai Allah ba zai ban mu haka ba, Malam Turi zai ba kuma muna ƙin shahada ba ne, kuma komai tsawon rayuwar da zai, in Allah da shahada ce ƙarshen rayuwa, domin shahada Amiral Muminin ne shi ma Allah da shahada. Amma a wannan yanayin da muke ciki, ya Allah, muna roƙonka ka tausaya mana, ka bayyana mana wannan bawa. A matakin yanayin da ake ciki ƙasar nan akwai albisharori da yawan gaske. Daga ciki sai Khamenei, duk wanda ya bibiyi a ko almizan ma irin ta wajejen 2003 ne haka namanta, zai ji Sayyid Khamenei yana cewa a wajejen 2025 za a nemi Isra'ila a rasa. Kuma gashi an fara daga ending din 2023, da haka ba mu san me zai faru 2024 ba. Da haka 2025 za a nemi Isra'ila a rasa. Al'amarin kuma insha Allah azim da rushewar Isra'ila ɗagawarsa ce, samun sauƙin matsalolinmu ne a Najeriya. Kuma a yanzu an zo wuya, an zo nihaya, kowa ya sani wannan da'awar ta malam ita ce mafita. Allah ya ji kan Dr. Yusuf Ali, ya gaya mana baka da baka ni da shi, ya ce ku riƙe malaminku. Da shi Shehu Usman Dan Fodiyo ya albishir, ya ce miyanmu muke gyarawa, ya ce amma al'amura a Najeriya sai a hannunsa za su daidaita. Wannan shine bishara.
Ala Muhammad wa ali.